Ba rafkanuwa ba kuma za a ce kokonto. Ta ce tana tashi ta yi sallah, sai ta yi nafila, za ta tashi ta yi raka'a biyu, sai ta yi raka'a nawa nawa, sai ta iya yin sallar sau uku, sau huɗu, tana yi tana dawowa baya, tana yi tana dawowa baya. An fahimta? Wannan shi ɗan ne ya mamaye ta, sai ta yi ƙoƙari ta dage da yawan a yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan kuma ta dinga yin wani kafiya. Idan shaiɗan ya ce mata ke raka'a ɗaya kika yi fa, ta ce eh, ɗayan na yi, ta yi sallama ta kawai. An gane ai? An gane? In ya ce mata uku kika yi fa, kin yi ƙari, ta ce eh, ukun na yi, sai ta yi sallama ta kawai ta rabu da shi. An fahimta? Wannan shine. Amma wannan a nafila kenan. In a farilla ne kuma, duk lokacin da mutum ya samu haka, to kawai ya dinga yin sallarsa yadda ya ga tsarinsa ya zo a ransa. In ya gama sai yi sujjada qabla salami ko ba'adi, shikenan ya wadatar insha Allah. Na'am.